لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 104 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Idan ba manta ba, a jiya mun shiga babin al-ghasbu, bayani game da kwaci. A yau muna daren 29 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1445, daidai da 9 ga watan 2 miladiya 2024. Malik ce an Anas ibn Malik radiyallahu an, an karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara mishi yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam kana inda ba'd nisa'ihi, ya kasance a wajen ɗaya daga cikin matan shi. Fa arsalat ilaihi ihda ummahatil mu'minin, sai ɗaya daga cikin matan shi, ɗaya daga cikin iyayen muminai, sai ta aiko mishi ma'a khadimin laha, tare da wani mai aiki, wani mai ma'annabi alaihi salatu wassalam hidima, ta aiko tare da shi bi qas'atin fiha ta'am, ta aiko da wani kwano wanda fiha ta'amun, akwai abinci a ciki. Akwai abinci a cikin wannan. Fadarabat biyadiha, sai ta bige kwanon da hannunta. Fakasaratil qas'a, sai ta karya wannan kwano din. Fadammaha, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi ya haɗa kwanon. Wa ja'ala fiha at'ama, ya sanya abinci a cikin wannan kwanon. Wa qala, ya ce ma yaran da ke cikin gidan, kulu, ku ci abincin. Wa dafa'a al-qas'ata as-sahihata lir-rasul, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya bayar da kwanan Aisha ingantacce lirrasuli, ga shi wancan ɗan aiken da aka aiko, ya ce ya koma da kwana. Wa habasal maksura, sai ya riƙe kwanan da yake karyayye, ya bar shi a gidan Aisha. Malik rahul Bukhari ya rawaito wannan hadisi wa Tirmidhi da al-Imam Abu Isa at-Tirmidhi rahimahullah, wa samma daribata Aisha. Imam Tirmidhi ya ambaci cewa ad-dariba, wadda ta bigi kwanan, wadda a gidanta wannan ya abku, ya ce ita ce Aisha. Wa zada, kuma a riwayar shi ma ya ƙarin cewa faƙalar nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ta'amun bi ta'am, ana biyan kwano ne da kwano. Ta'amun bi ta'am, ana biyan abinci ne da abinci. Wa ina'un bi ina, kwano kuma ana biyan shi da kwano. Wa sahahahu Tirmidhi, ya ce wannan ziyada din ingantatta ce. A nan Mala Abdallah Fauzan mai sharhi ce hadha hadith, shi wannan hadithi din la ta'alluqa lahu bil ghasbi, baya da alaka da matsalolin ƙwace. Wa ma'a hadha, ya ce amma tare da haka, fa kullu man allafa fi ahadith al ahkami zakarahu huna, duk wanda suka yi rubuce rubuce akan hadisan da suke bayanin hukunce hukunce, to sukan kawo wannan babin ne a wannan wurin, a babin me al-ghasbu kenan. Yace amma wa haqquhu an yuzkara fi babi ad-damani aw damani al-mutlafat, ya ce amma abin da ya cancanta shi wannan babin a rinka kawo shi babi na lamuni. Wa la'allahu zakarahu huna, malai ce watakila ya kawo wannan hadisin ne nan, li'anna itlafa malil ghair, saboda lalata dukiyar wani mubasharatan kai tsaye, aw bi sababin, ko da wani dalili, ala wajhil udwan, a bisa kan huska ta ƙetare iyaka, nau'un min anwa'il ghasbi, Wani nau'i ne na nau'in ƙwace. Wa hadha al-kalam laysa bi sahih. Wannan maganar ba haka take ba. Malamai suna kawo wannan hadisi ne a wannan babi saboda abu guda kawai, shine idan ka kwaci kayan mutum suka lalace, ya za ka biya? Shi yasa ake ka hadisin ta'amun bi ta'am, ina'un bi ina. Saboda babin me? In ka kwaci kayan mutum suka salwanta a hannunka, to ai za ka biya shi. To ya ga zo biyan, ya kamata a biya? Shine idan abu yana da almislu, kwatankwaci, wa yudmanu almisliyu bil misli fama lam yaku misliyan bima qad quwima. Shi abin da yake da kama, wanda akwai irin shi, in ka lalata shi, sawa'un cikin ganganci ne ko ka lalata shi bayan ka yi kwacen shi, to wa yudmanu almisliyu bil misli, wanda yake da kama to sai a nemo irin shi ka biya da shi. An fahimta? Kamar yanzu misali waya ce wadda kalar ta sananna ce, ka ƙwace ta a hannun wani ka lalata ta, to nan sai a ce me? Ka je ka so irin wannan wayar ka biya mutuma. An fahimta? Me ya kawo wannan babi na a ce ka biya almislu? Saboda ka yi tasarrufi kan dukiyar mutum ba da izini na shari'a ba. An fahimci wannan? Idan aka nema abun baya da kwatankwaci, to sai a kimanta shi. Abu ne wanda babu kamar shi, to sai a kimanta wannan abun da ka rosa ko ka lalata, nawa zai kamawa, sai ka biya kima din. Shi yasa malamai suke kashi a wannan babi din. Wanda kuma wanda tace hikimar da yasa shi ma Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ya kawo wannan hadisi din a wannan babi din. Sannan kuma wannan ya nuna cewa idan ka yi ta'addi, idan ka tsallaka iyaka kan dukiyar mutane, ko da ba abace ba mai kima al'adance, to za ka biya ta sai mai ita ya yahe maka. Ba mamaki wani lokaci da za a zub da abinci za ka yi kai wannan ba komai ba ne, amma kana da haƙƙin a biya ka saboda an maka ganganci da ganga aka yi. An fahimci wannan? Sannan kuma an karya kwano, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauko kwano kwatankwacin irin na wadda aka karye ma kwano cikin kwanonin Aisha, sai ce ina umbi ina, kwano da kwano ake ramkon shi. An fahimci wannan? Wannan da shi da abin da ya sa malam ya kawo wannan hadisi. A waɗansu riwayoyin Annabi alaihi salatu wassalam da yake abun ya faru gaban idon mutane, dan aiki ya kawo abinci gaban shi an bige kwano ya kare. To kaga wannan abun da ya faru, a duk lokacin da wata matsala ta faru gabanka, za ka iya mata fassara ko dai mai kyau ko mara kyau. Za ka iya ba da uzuri ga wanda ya yi, za ka iya ƙin ba shi uzuri kuma. To da Annabi alaihi salatu wassalam ya ba su waɗanda ke wurin darasi, sai ya bayyana musu meye dalilin da yasa Aisha ta yi wannan. Ya ce gharat ummukum, kishi ya ɗauki mahaifiyarku. Wato abin da Aisha ta yi, kada ku zarge ta ko ku ɗauka cewa rashin mutunci ne ko abin da ya kama da haka. A'a, gharat ummukum, kishi ne ɗauke ta. A cikin wannan zai baka darasin cewa mai mutum yana neman ma matar shi ko iyalin shi uzuri, matuƙar dai ana iya ba da uzuri a cikin lamarin. Dan yana daga cikin abubuwan da ke daɗaɗa zamantakewa tsakanin ma kowa da wane, bai wa mutum uzuri. Akwai lokacin da ɗan adamtaka takan ɗauki mutum ya yi ma kuskure, to kamin ka hukunta shi ya kamata ka yi waiwaye adon tahiya, ka tuno da alherai da abubuwan da ya maka masu kyau, to wannan alherin sai ya ruhe ma kuskura. Shi yasa Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta alheri da falala wadda ke tsakaninku. Da zaman to kai da an maka kuskure, to alherin da aka yi baya ba zai nitsar maka da wannan kuskuren ya ɓadda shi ba. Ai shi yasa har a zamantakewa hadisin da ke cikin Sahihu Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa musulmi bai kyamar matar shi musulma. Wato bai dace ba ga musulmi ya kyamaci matar shi musulma 100%.
Yace in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. In akwai ɗabi'ar da ke gare ta da kake kyama, to tana ɗansu ɗabi'u waɗanda suke birge ka. To duk ɗan adam in kana zamantakewa da shi, in kana so ka ji daɗin zama da shi, ka ci alherin da ke gare shi, to ka rinka kallon ɓangaren shi mai kyau. Amma in wanda bai da kyau ɗin shi kaɗai kake kallo, to zaman ku ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma in aure ne, an ɗauki hanyar mutuwar shi. Kuma abin da zai baka mamaki a zamantakewar auren rakinmu, zaka ga mutum yana da alheri sun yi dubu, amma sai matar ta riƙe guda kawai. Kullum akan shi ake tattaunawa, kullum akan shi ake zuwa ana dawowa. Duk alheran da ke gare shi sam ba ta ganin su, ita dai matsalar nan guda ɗaya. Hakan ta sai auren ya mutu. To haka su ma ɓangaren maza, za ka iya samun ga mutum yana da mata mai alheri mai ɗimbin yawa, amma laihinta guda ne, tana da zahin kishi. To zahin kishin nan sai yasa duk alheranta bai ganin su. Ga tana mai mu'amala mai kyau, tana kyautata mai, ta iya abinci, tana mishi ado, tana kula da dukiyar shi. In ta mai laifi tana neman gafara, tana sallah, tana qiyamul laili, tana tilawa, tana sutura, tana zuwa makaranta da duk waɗannan alherai ne, amma duk bai ganin su. Shi dai yar matsalan nan guda dai ita ce matsalar shi. Kuma akan da sai ya sake ta. Baya haka sai ya je ya auro wata, sai isko ta da matsala biyu ko uku, sai ya ce ƙara ta farko da ita. To kaga ta farkon lahi guda gare ta aka sake ta ko? To me kake tsammanin mai lahi uku? Ita ma zai kore ta, sai ya je ya samu mai biyar kuma. To haka abun zai yi ta muni, sai a waye gari sai a ce ya kasa zama da mata. An fahimci wannan? To haka wannan hadisi din yana daga cikin abin da ke nuna cewa me alghaira, me yake cewa kishi ɗabi'a ce. Maza suna da kishi, mata suna da kishi. Sai dai Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa kishi iri biyu ne: akwai kishin da ake yabo, akwai kishin da ba a yabon shi. Allah Maɗaukakin sarki yana kishi. Me kishin Allah? Annabi ya gaya alaihi salatu wassalam, ya ce Allah kishin da yake shine ya haramta ma abu ya ganka kana yin shi. Wannan shine ghairatullahi azza wa jal, kishin Allah Maɗaukakin sarki. Amma wa illa ɗabi'a da maza da mata kowa yana kishi. Kuma a zahin kishi ma kai har dabbobi suna yi, dabba ma tana kishi. Shi yasa muka ce in kaga mutum bai da kishi to alade ne kawai. Amr ibn Maimun, kamar da Imam Bukhari ya rawaito, yake cewa tun a zamanin jahiliya ya taɓa ganin birrai sun taru sun kashe ɗaya daga cikinsu saboda ta yi zina. Suka kashe ta don ba ta kishin mijinta, ta je ta bayar da kanta ga wanda ba mijin, suka taru suka kashe ta. Kuma in ka ɗauka asali a ƙa'ida ɓangaren kishi, maza sun yi mata kishi. Ko kuna da ja akan wannan? Abinda mace za ta gani ta yi haƙuri akan kishi, duk da tana kishin mijin, namiji in ya gan shi kamin rana ta faɗi tana gidansu. Yanzu za ka iya ganin mace ta kama mijinta hannu dumu-dumu yana fasikanci, hujjoji sun tabbata ba ko shakku, ta sani fasiki ne, ko ya kawo ma macen banza har a ɗakinta, ta zo ta kama su, kuma ta dake, ba wanda zai ji maganar, kuma a ci gaba da zama da shi. Amma shi goga in shi ya kama ta fa, a ko ya rufe asiri ne zai kore ta, ko ba ji labarin ba dai zai kore ta, zai yi wahala ya zauna da ita. An fahimci wannan? Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam wata rana ya isko sahabbai suna hira, sai Sa'ad ibn Ubada, yana daga cikin sahabban da an san su da yawan kishi. Sai ana tattauna aka ce, mi za ku ce idan mutum ya isko matar shi da wani? Ya ce ka, ya ce wannan ba dogon labari, takobi ne kawai ka tura shi lahira, kas za ka cire mai kai, ce sai lahira, mi za ka tsaya jira kuma? Sai suka ce mishi, amma Sa'ad ka cika zafi, wannan kishin naka a ce da ka isko mutum ka tura shi lahira? Ce wallahi kawai lahira zai tura shi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya zo aka gaya mishi, ya ce a ta'jabuna min ghairati Sa'ad, ku yanzu kuna mamakin ma kishin Sa'adu kenan. Yace ana aghyaru minhu, ni na yi shi kishi. Yace wallahu aghyaru minni, ni kuma Allah ya yi kishi. To kenan kaga cewa sifa ta kishi ɗabi'a ce ma kyaukyawa. Shi za ka isko duk wanda bai da kishi sai ka isko ya zamanto da youth a gidan shi.
Shine wanda zai ga ɓanna a gidan shi, a gaban shi za a ɗauki 'yar shi a je a yi abin da za a yi a dawo, amma hankalin shi bai tashi. Kaji mutum yana cewa wancan Allah ya mata albarka, duk wata tana kawo mana buhun shinkafa, ita ke bani kuɗin shayi, kuma ba ta sana'a, ba ta aikin gwamnati. To kaga wannan da yusu ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya gayi cewa mutane guda uku ba za su shiga aljanna ba. Yace daga cikin su akwai ad-dayyuth, shine allazi yuqirru su'a fi ahlihi, wanda yake ganin banna a gidan shi amma baya hanawa. Wata rana lokacin da Allah ya saukar da ayar wallazina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda, Allah ya ce duk waɗanda suka jehi katangaggun mata da zina, mutum ya ce wance ta yi zina, to in bai kawo shaidu huɗu ba ai mai bulala 80. Sa'ad ibn Ubada da aka karanta wannan aya aka ce har matar mutum in ka jehe ta da zina in baka ka shaidu huɗu bulala. Ya ce ba annabi alaihi salatu wassalam ayan nan haka ta sauka. Aka ce mishi eh haka ta sauka. Sai annabi alaihi salatu wassalam ya ji mishi tsoro saboda irin salon da ya magana da shi. Hadisin na musnadul Imam Ahmad. Sai annabi sahabbai suka ce ba annabi alaihi salatu wassalam kar ka yi mamakin Sa'ad, kar ka zarge shi, mutum ne mai yawan kishi. Shi saboda kishin shi ma duk auren da yake bai taba auren bazaura ba, saboda ganin yake wani ya aure ki ya sake ki sannan shi daga baya ce kai sai dai budurwa. Daga shi a mazhabar Sa'adu bai aure in ba budurwa ba. To shi ne sai ce ba annabi alaihi salatu wassalam yanzu mutum ya shigo gidan shi ya isko wani na fasikanci da matar shi, sai a ce ya je neman shaidu huɗu, kamin ya dawo ce ya aikin gama ya gama. An fahimta? To wannan lokacin da dokar li'ani bata sauka ba kenan. Sannan sai aka saukar da aya daga baya ta li'ani wadda ta shafi hukuncin mata da miji idan sun tugumi juna da ainihin alfasha. Da haka Sa'ad ibn Ubada sananne ne a wajen kishi. Haka Zubair ibn al-Awwam daga cikin sahabbai, matar shi Asma bintu Abi Bakar, yar uwar Aisha kenan. Zubair ibn al-Awwam yana daga cikin sahabbai al-asharatul mubashshiruna bil janna, da musu albishiri da aljanna. Wata rana Asma ta hita, wadda dama a ɗabi'arta yana da dabbobi a gida, takan hita ta nemo musu abincin da za su tayo cawa ko abin da ya kama da haka. Ta je tayo cawan nan, ta ɗauko tana da ita saman kai, sai annabi alaihi salatu wasalam su da sahabbai suka biyo. Da annabi ya ganta sai ya gane ta cewa wannan Asma'u ce. Sai ya kwantar da raƙumi, ya durƙusar da raƙumi, ya ce ta hau. Ta ce ina? Ta ce ba za ta hau ba. Ta ce ta tuno da cewa mijinta akwai bala'in kishi, da za a ce an ɗauko ta saman raƙumi kuma ga maza ma a ko'ina, ta ce wallahi ba za ta yi mata daɗi ba. To kaga wannan ita ma me zai baka wani darasi cewa mace mai hankali in ta san mijinta na da kishi to ya kamata ta rinka kiyaye. Wannan annabi ne zai ɗauko ta alaihi salatu wassalam, kuma ba wai yana saman raƙumin tana sama ba, hashahu, a'a, ta hau raƙumin a sa raƙumin gaba ko a baro shi baya a biyo, ita kuma tana sama. Ta ce ina ba za ta hau ba. Amma sai ka samu wata ka rasa ma da mi za ka siffanta ta, kawai wai abokin mijinta ne bisa moto, wancan ina zaki? Za ni gidan biki, sai dora ta kan moto burr, shi kenan sai gidan biki. Kuma in ta zo ma har labari za ta baka, kai wane yana da kirki wallahi, shi ma ya kai ni bisa moton shi. Kaga ya kamata sa ma serum ai. Wani ya ɗauki matar ka saman moto, me ya rage ma kuma? Ba abin da ya rage ma ai kuma. To shine bayan ta dawo gida sai take ce ba Az-Zubair, ta ce ga abin da ya faru, ina ta hina gamu da Annabi alaihi salatu wasallam, ya ce ai hita yin cawar da kike yi na hishin zahin shi ma sama da hawan raƙumin, kamar zuwa yin cawar ma shi ya hi damuwar shi sama da zuwa, sama da a ce ta hau raƙumi. Ta ce daga baya dai Abubakar radiyallahu anhu ya samo mata mai aiki a cikin gida wanda zai rinƙa yi mata ayyuka, sai ta huta da wannan hitar, tare da cewa lokacin da take hita dabbobin shi ne take ma hidima, amma yana kishin hitar kuma. Ai shi ne sahabin da lokaci yayi lokaci ba annabi ya ce kar a hana mata zuwa masallaci ba, to ana nan matar sai tana zuwa masallaci, shi zuwa masallacin ma bai yarda da shi ba. Annabi ya ce kar a hana ne kawai bai hanawa, ma'ana bai yarda da shi ba shine a kishin shi baya jin daɗin tana zuwa masallaci.
Ran ya ce kawai dai zuwa masallacin da zan ka ƙarshen shi, ba zan ce dai ba za ki tafi ba, tunda Annabi ya ce kar mu hana mata zuwa masallaci, alaihi salatu wassalam. Shi da ya tahi ta cikin dare sai ya tare hanya. Dawon matar shi ce tana zuwa, sai ya bugi wani ɓangaren jikinta kawai, sai ya ruga da gudu. Ko da ya dawo gida isko ta zaune, ya ce yau ba za a je masallaci? Ta ce a'a, muna zuwa masallaci lokacin mutane na mutane, amma yanzu tunda mutane sun tashi daga zama mutane, sun zan abin da suka zama, mu dai mun daina zuwa masallaci. Ce a to ai an ce kar a hana ku, ni dai ba hana. Ta ce a'a, ba zan je ba. Shi kuma ya san me yayi, radiyallahu anhu. To wannan biyu yana daga cikin namadij, misalai na kishin sahabbai alaihi radiyallahu anhum akan matansu. Haka har bayan zamanin sahabbai za ku samu maza na kishin matansu. Ibn Kathir cikin Bidaya wa Nihaya ya ka kissar wani mutum wanda rikici ya barke tsakanin shi da matar shi. Ta kai karar shi gaban alkali, ta ce tana bin shi sadaki dinari 500,000, dinari ɗaya ɗaya sai 500,000 da bai biya ba. Shi kuma ya musu ya ce a'a, ba ta bin shi ko dala a sadaki. Ta ce ma alkali tana da shaidun da ke nuna bai gama biyan bashin ba. Alkali ya ce a zo da shaidu. Haka zo aka ka shaidu, sai alkali ya ce wannan matar tana karan mijinta kan cewa tana bin shi bashin sadaki dinari 500, ta ce ku da shaidunta. Suka ce eh, to ta ɗaga niƙabinta, tunda huskar ta ruhe take, ta ɗage huskar su ga in wance ɗin ce da su kai ma shaidu. Sai shi mijin ya miƙe ce ban gane ba, wace ce za ta ɗaga muku? Suka ce a to mutum ai baka yin mutum shaidu wanda baka gani ba. Ya ce nawa kika ce kina bi da? Ce dinari 500. Ya ce zan biya su. Ya ce kushe an wasa, shari'ar ta ƙare. Ya ce ya kwammaci ya biya dinari 500, 500,000 ko 500 akan bai yadda ga huskar matar shi ba. Ita kuma matar da abin ya birge ta ga cewa wannan yana kishin, ta ce ni kuma na yahe ba, maganar ta ƙare daga nan. Ya kamata mutum ya zama to kana kishin matarka. A zamanin mutanen al'arab wanda suka gabata, zamanin Laraba da suka gabata, akwai wanda su kishin su ma ya wuce iyaka. Idan mutum yana da dokin da matar shi ke hawa, in ya samu sabon doki da zai bata, to wancan tsohon burma mai yuka yake kashe shi, saboda yana bakin cikin dokin da matar shi ke hawa wani ƙato ya haushi doki. To me kake tsammani ga mata irin na yau, wanda waɗansu su ma in kana nuna musu kana kishin su, sai su kama kana huce gona da iri? Ta yi son a rinka ganta a baje, ba tuha mai kyau ba, ba sutura, ta cakudu cikin maza, ta hau bayan wannan, ta shiga mota tare da wannan, duk bai dame su ba, illa man rahimallah. To haka su ma ɓangaren mata, in ka ɗauka ɓangaren kishi, kamar yanzu Aisha radiyallahu anha, Aisha tana da kishi sosai. Dan ita Aisha har matattu tana kishi da su, ba ma masu rai ba. Take cewa a cikin matan Annabi ba wadda take kishi kamar Khadija. A cikin matan Annabi alaihi salatu wasalam ba wadda take kishi kamar Khadija. Ta ce kuma bata taba ganin Khadija ba a rayuwarta, saboda kamin Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗauke ta, Khadija ta rasu. To amma Annabi alaihi salatu wasalam cikin da yake kamar yadda Bahaushe ke cewa dan halaka bai manta alheri, alherin da Annabi ya samu ga Khadija bai manta shi ba alaihi salatu wasalam. Yana zaune yakan ambaci Khadija, yakan yabe ta, yan uwanta yana girmama su, abokanta yana girmama su. Ranna abin sai isha Aisha ta ce mishi wai Allah bai canza maka a maimakon wannan tsohuwar Bakuraisha wadda ta mutu ba, Allah ya baka budurwar da ta hita ba? Ya ce wallahi Allah bai bani wadda ta hita ba. Ya ce duk duniya an kyamace ni, ta tsaya tare da ni, kuma ita ce uwar 'ya'yana, da haka Allah bai canza min wadda ta hita ba. Aisha ta aza daga nan mas'alar ta wuce. Gobe ya sake da ya ce Aisha, Allah bai bani wadda ta hi Khadija ba, ta so ni lokacin da kowa ya kyamace ni, ta taimaka min lokacin da kowa bai taimaka min ba, ita ce uwar 'ya'yana. An yi gobe ko banda gobe ma ya dawo, sai da ya kwata guda kullum sai ya maimaita mata wannan maganar. Hadisi yana cikin Mu'jam na At-Tabarani, ko ku karanta tarihin Khadija a Siyar A'lamin Nubala na Az-Zahabi.
Ta ce sai da aka yi kwata kullum sai Annabi ya gaya mata haka alaihi salatu wassalam. Sai da ta gaya ta ce na tuba da Allah, maganan nan a huce ta haka. To Aisha ta kasance tana kishin ta sosai. Haka Ummu Salma, lokacin da Annabi ya zo zai ɗaukar ta alaihi salatu wassalam, bayan mijinta ya rasu, tana son ta yi sabon aure. Annabi alaihi salatu wassalam ya turo ce yana so ya aure ta. Ce tana da matsala biyu. Matsala ta farko, tana da 'ya'ya. Kun ga tana da 'ya'yan nan, har yau ana lura da shi a wajen auren bazaura, saboda maza ba sa son 'ya'yan matansu. Eh, duk kun yi shiru, ai haka ne. Na ce ɗabi'ar galibi za ka zai zo ce a to ai 'ya'ya na kowa ne, ai kaza ka ƙarya yake. Da an zo daman shi uwace yake so kawai. Da ya san lokacin da yake ƙoƙarin neman aure, waɗannan yaran, wannan ya rugo ya rungume shi, ya ɗauki wannan ya so mai kaza, ya bada kado kaza, ya bada duk uwace yake hari. To yana cafkewa ya riƙe a hannu, sai ya nuna cewa duk 'ya'yan da ta sani inda za ta yi da su, shi ba 'ya'yan shi bane. To da haka da take tana tsoron irin wannan ɗabi'a, sai ta ce ma Annabi tana da 'ya'ya alaihi salatu wasalam. Sai ya ce mata ai 'ya'yanki 'ya'yana ne, da haka wannan ba matsala bane. Ta ce matsala ta biyu, tana da kishi. Ya ce to kishi kuma zan miki addu'a, Allah madaukakin sarki ya warkar da matsalarki. Sai ya ba ta addu'a wadda za ta rinka yi kan kishi. Ashe kaga in mace na da kishi, to sai dai haɗa mata da addu'a. Eh, wannan ya daga cikin mafitar. To kuma da ta shigo gidan, yadda Aisha ke jin cewa Annabi ya yi son ta sama da kowa alaihi salatu wassalam, ita ma haka take jin ba wanda ya hita matsayi a gidan. Da haka gidan sai aka yi group biyu. Akwai 'yan group ɗin Aisha da wanda suke goyon bayanta, akwai 'yan group ɗin Ummu Salama da wanda suke goyon bayanta. Har a gidan Annabi haka suke alaihi salatu wassalam. Sai za ka ga idan kana da mata uku, sai ga biyu sun haɗa kai, guda na gehe. Ko in kana da huɗu, biyu na nan, biyu na nan. Karka damu, gidan Annabi ma haka suke. Eh, kai ƙoƙari dai kawai kamar yadda muka yi a jiya, ka iya siyasar gudanar da su. To kamar yadda muka yi, kishi akwai mai kyau, akwai mara kyau. Idan mace ta yi wauta a kishi, ba aibata ta ake ba ko a yi mata mugun hukunci, kuskuren ake gyarawa. Daga cikin abin da yake ɓuya ga da yawa daga cikin maza shi ne lokacin da kaga matanka biyu na hayaniya, akan wani ake hayaniya? To wannan ne maza ke manta. In ka zo ka isko wannan ta cikuikuyi gashin wannan, ta hizge gashi ya zuɓuce, ko an yaga ma wannan rigar, akan ka ne ake rigima malam. An fahimta? To amma su kuma shari'a ta hana su irin wannan wauta din, saboda a samu hakkun kai inda kuna bugawa kuna haɗa wannan kamar tumaki kuke kenan. To amma dai shi ogan shi ne ake ma wannan. Galibi maza sukan manta cewa a kansu ake wannan rigima. Waɗansu kuma daga cikin mazan sai ga sun zama shaidanu. Akwai wanda yana rigimar sai ya koma gehe yana kallo, ce mai ƙarfi ƙarfi shi ya hudda shi. To wannan duk kuskure. Annabi alaihi salatu wasalam duk lokacin da kishin su ya motso, yakan yi musu hukunci ne da abin da ya dace. Mun so da yawa mun saba gayin kissar da suka zo mata Annabi alaihi salatu wasalam suka taru suka ce su gidan nan ba a nan gai musu adalci. An fahimci kalmar? Su a gidan nan ya kamata a yi musu adalci. Suka ce ya kamata a yi musu adalci, ba nan gai musu, ya kamata a yi musu adalci. To kaga wanda ya ce ya kamata a yi mini adalci, yana ganin akwai kasawa cikin adalcin kenan. Me wai adalcin da suke so a yi? Wai me yasa in Annabi yana gidan Aisha alaihi salatu wassalam sai a rinka ka mishi kyauta, amma in ya bar ɗakin Aisha ba a sake kawo kyauta kuma sai ya dawo gidanta? Da haka ya je masallaci ya huɗu ba ya ce a rinka kawo kyauta a kowane ɗaki. Kaga wannan ba karamar rigima ba ce. Kuma suka jawo Fatima, saboda sun san Fatima Annabi alaihi salatu wasallam yana ji da ita, yana son ta. Suka ce ki je ki gaya ma babanki ya je wannan jawabi. Ta zo ta isko Annabi alaihi salatu wasallam a ɗakin Aisha, ta yi bayanin da ta yi: matanka suna neman adalci a gurinka a cikin kaza da kaza da kaza. Ya ce Fatima, ta ce eh. Kina so abin da nike so? Ta ce eh. Ya ce kin ga wannan Aishar, ki so ta. Ta ce to shikenan. Ta koma ta ce kun ga abin da ya shahi rigimar gidan nan, daga yau ni ba hannuna a ciki, ku sai da za ku warware matsalolinku. Ba su haƙura ba.
Ummu Salama ta ce ni zan mishi magana. Ya zo ɗaya rana, rana ta farko ta yi magana bai kula ta ba, ta biyu ta yi magana bai kula ta ba, ta uku ta yi magana bai kula ta ba. Sai a karon na uku yake ce mata, ya Umma Salama, la tuzini fi Aisha. Sai ake Ummu Salama, ki daina cutar da ni game da Aisha radiyallahu anha. Duk wannan bai ishe, sai ta shiga wurin Aisha, annabi yana nan alaihi salatu wassalam, ta zo ta gaya ma Aisha baƙaƙen maganganu, irin maganganun raddin nan na tsakanin kishiyoyi. Ta zuba, ta zuba, Aisha ta yi shuru ta ƙyale ta. Kamin ta mai da martani, ta ce ta kalli annabi alaihi salatu wassalam ta ga in za ta mai da martani zai hana ta ko ba zai hana ba. Ta ce da ta fahimci ba zai hana ta ba, ita ba sai ta maida. To kamin ka ce mai Ummu Salma ta yi shuru, maganganu sun kare mata. Wato Aisha ta hita kaihin baki da iya magana. Kamin ka ce mai tasa ta yi shuru, sai annabi yana zolayarta alaihi salatu wassalam, ya ce wata wannan yar Abubakar kenan, an zagi kin yi shuru. To haka zaka ga ana waɗannan ababe na kishi, amma sai ga daga baya abun ya zama abun farin ciki, ya zama to abun raha, gidan sai aka zauna lahiya. To mu amma da yanzu namu zamanin, su matan ga su da bakin kishi, mu kun ba mu iya saiti ba. Da haka sai ka isko daga cikin abubuwan da nake ji masu ban mamaki, akwai wanda aka taɓa bani kissar shi, aka ce ya zo gida ya isko suna faɗa su huɗu, ya ce gaba ɗayansu ya sake su, aka kwashe guda huɗu gaba ɗai, ya yi sabon aure. Kaga yanzu wannan ko guda takwas ka zuba, ai za ka ƙara kwashe su kuma, saboda wannan jayayyar da wannan tankiyar tsakanin mata, wannan ba za ka iya raba su da su ba. To yana ganin waɗannan fa'idodin sun isa haka mun shi, saboda kar karatu mu ya ƙare kan abin da ya shafi wannan matsalar. An Rafi ibn Khadij, an karɓo daga Rafi'u dan Khadij radiyallahu anhu, annahu qala, Rafi'u yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man zara'a fi ardi qaumin, duk wanda ya je yayi shibka fi ardi qaumin, a gonar waɗansu ko a hilin waɗansu ko a wurin waɗansu, bi ghairi iznihim, ba tare da sun bashi izini ba, falaisa lahu min az-zar'i shay'un, ba da komai a cikin wannan shibkar, amma dai walahu nafaqatuhu, za a biya shi kuɗin da ya saka wajen shukan ne kawai. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wal arba'a, da al arba'a, ya ce illan Nasa'i, in banda Nasa'i. Wa hasanahu Tirmidhi, Tirmidhi ya inganta wannan hadisi, ya ce hadisi ne hasan. Ibn Hajar ya ce wa yuqalu, amma ana cewa innal Bukhari ya da'afahu, wannan hadisin wadansu malamai na cewa Imam Bukhari ya ainihin raunana shi. Wannan hadisi din ya zo da turuq, da hanyoyi daban-daban wanda ya sa malamai suke inganta wannan hadisi. Hadisi ne sahihi. Misali, idan damana ta yi ka isko gonar wani ba da izinin shi ba, ka je kai shibka, to shi kenan sai a ce maka baka da komai a cikin gonar, tunda daman wuri ba naka ba ne, sannan kuma kayi ba da izinin mai shi ba. An fahimci wannan? To nawa ka kashe, sai a lisafa, sai a baka kuɗin ka sani inda kai. Wannan shine ka'idar kenan. Sannan kuma wani lokaci ana iya ayi sulhu, ana iya ayi sulhu. Mai gona ya ce to shi kenan, shi dai baya da buƙatar abin da ya shuka, amma zai bashi hayar gonar tunda ya riga ya yi shuka yanzu. Nawa za ka ɗauki gonar haya? Sai a yi yarjejeniya a bashi hayar gonar, radda ya girbe yi da komai sai ya sani inda ya yi. Wa an Urwa ibn Zubair, an karɓo daga Urwa ibn Zubair radiyallahu anhu, annahu qala, Urwa ibn Zubair yake cewa qala rajulun min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wani mutum daga cikin sahabba annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inna rajulaini, waɗansu mutane biyu, ikhtasama ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sun yi rigima suka zo wajen annabi alaihi salatu wassalam, fi ardin, game da wata ƙasa, gharasa ahaduhuma fiha nakhlan, ɗaya daga cikinsu ya dasa uwayen dabino a ciki, wal ardu lil akhar, gonar ko kuma jardin ɗin ta ɗaya ce, su biyu ke rigima, guda shi ke da gona, guda kuma ya je ya dasa itace a ciki na dabino. Faqada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sai ya hukunci alaihi salatu wassalam, bil ardi li sahibiha, ya ce ƙasar tana nan a matsayinta ta mai ita. Wa amara sahiban nakhli, sai umurni ga shi Mai dabino, an yukhrija nakhlahu, cewa ya je ya cire dabinon shi. Wa qala, sai annabi yake cewa laysa li'irqi zalimin haqqun, laysa li'irqi zalimin haqqun, sayun azzalumi ba su da haƙƙi. Rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wa isnaduhu hasanun, isnadin shi kyaukyawa ne. To shi wannan hadisi da shi malamai ke cewa akwai bambanci tsakanin dashe da kayan noma. Idan hatsi ne, kaga lokaci gare su wanda za a nome su ida a kashe, masara haka, dawa haka, wake haka, gujiya haka. To irin waɗannan hadisin da ya gabata shi ke hawansu. Amma wannan hadisi na nan shi kuma yana magana kan dashen da yake dawwama ko zai jima irin jima wadda zai cutar da mai wurin. Misali, kaga uwayen dabino ya an dasa su sai wanda ya gani, kuma haka uwan mangoro misali ya an dasa su sai wanda ya gani. To irin wannan sai a ce to yadda ka dasa abun ka cire su kai gaba da su, sai dai in sulhu ya shiga tsakaninsu, na shi mai gonar misali ya ce to bari ya saida mai gonar su yi ciniki, ko shi ya ce to shi kenan, tun da ka dasa ina son dabino, yanzu mu yi cinikin uwayen dabino sai ka saida min su. Wannan babi ne na sulhu. Amma in kowanne ya cije daga cikinsu, to kai mai dashe sai dai ka cire naka ka sani inda kai da su, saboda laisa li'irqi zalimin haqqun. Wa akhiruhu inda ashabi sunan, ƙarshen wannan hadisi ashabu sunan sun rawaito shi min riwayati Urwa, ta hanyar Urwa ibn Zubair, an Sa'id bin Zaid, daga Sa'id dan Zaid, ɗaya daga cikin al'asharatul mubashshiruna bil janna wanda ko jiya ya gabata gare mu. Yace amma waqtulifa, an yi saɓani fi waslihi, shin hadisin nan mausul ne wa irsalihi ko hadisi din mursal ne, wa fi ta'yini sahibihi, kuma an yi saɓani kan wane ne sahabin hadisin. Taban sanin sahabin hadisi la yadur, kuma ba san kowa ne, inda ta tabbata sahabi ne, as-sahabatu kulluhum udul, sahabbai dukkan su adilai ne. Da haka malamai suke cewa jahalatu sahabi la tadur, rashin sanin sahabi baya ainihin cutarwa. Wa ana Abi Bakra, an garbo daga Abu Bakra radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam, qala fi khutbatihi, ya faɗa a hudubar shi, yawman nahri, ranar layya, biminan, a hilin Mina, hudubar da ya a cikin hajjatul wada'i kenan, hajjin bankwana a ranar layya. A ciki ya ce inna dima'akum, lalle jininku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, wa a'radakum, da kuma mutuncinku, alaikum, akan ku, haramun, haramun ne tsakaninku, ka hurmati yaumikum hadha, kamar irin haramcin alfarmar wannan yinin, fi baladikum hadha, a cikin wannan gari naku, fi shahrikum hadha, a cikin wannan wata naku na ainihin Zulhijja. Malai ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqin rawaito wannan hadisi ne. To wannan hadisi yana daga cikin manya-manya hadisai wanda annabi alaihi salatu wassalam ya yi bayanin ka'idodin rayuwa tsakanin mutane. Waɗannan ababe guda biyu, addima'u, jini, al'amwalu, dukiyoyi, al'aradu, mutunci, musulunci yana kula da su sosan gaske. Malaman musulunci sukan ce, masu magana kan maqasidu shari'a, manuhohin shari'ar musulunci, sukan ce musulunci ya zo ya kare abu biyar ne kawai, su ne asuli. Duk waɗansu dokoki da ka gani, ƙarshensu suna ƙarewa ne zuwa ga waɗannan ababe guda biyar. Waɗansu malamai sukan kai su shidda, sukan ce akwai mai addini, musulunci ya zo ya kare aƙida ne lahiyayya. Na biyu akwai mai annafsu, kula da rayuka. Na uku akwai kula da al'aqlu, hankali. Na huɗu akwai kula da mai ha ban shi ba, al'irb, mutunci. Na biyar al'amwal, dukiya. To al'irbu da annasabu, waɗansu malamai sukan game su mai da su abu ɗaya, waɗansu kuma sukan raba su sai su ce guda shidda kenan: al'irbu, mutunci, annasab, dangantaka. Waɗannan ababe guda biyar, duk abin da zai taɓa su musulunci ba zai yarda da shi ba.
Shi yasa wannan hudubar annabi ya ga jini alaihi salatu wassalam cewa bai halatta ka zubar da jinin wani musulmi, jinin shi tsararre ne, haramun ne ta kowace hanya ka zalunce shi ka zubar da jini, sai in yayi abin da Allah da ya halicce shi ce a zubar da jinin shi. In ba haka baya halatta taɓa jinin shi. Haka dukiyar mutum, wala takulu amwalakum bainakum bil batil, kada ka ci dukiyar mutum ta hanyar haramun, ko dai ta hanyar ƙwace, ko ta hanyar sata, ko ta hanyar yaudara, ko ta hanyar ha'inci, ko ma abin da ya kama da wannan. Haka al'arab, mutunci. Al'irb wani lokaci yakan ɗauki ma'anar mutunci wanda aka sani na cewa kana da mutunci, ina da mutunci, sai a ce wane ya ci mutuncin wane, yana ɗaukar wannan ma'ana. Sannan ya ɗaukar ma'anar mutunci, mutunci da yake da alaƙa da al'aura. Cin mutuncin mace ne ka yi zina da ita. Duk matar da aka yi zina da ita, to an gama cin mutuncinta. Shi yasa za ka ga shi namiji a ka'idar shi, duk matar da ya yi fasikanci da ita, in dai ba ta hanyar aure ya aure ta ba, wanda wannan babu tuguma a kai, a'a, fasikanci ya da ita, ba za ta taɓa kima idon shi ba, ko ya aure ta bai yadda da ita. Shi yasa ake ce ma mata su yi mai ku kame kanku, kar ki shi wata ƙarya. Abu guda ne namiji ke nema a wurinki, babu na biyu. In ma akwai na biyu, to ƙasan na farkon nan yake, kuma wannan abun da ya same shi ta hanyar da ba halal ba, to ya gama da ke. Kuma in ya tashi aure ba zai aure ki ba. Sai za ka ji ita mace za ta iya yarda ta salwantar da mutuncinta saboda wani, kuma tana jiran ya aure ta. Shi kuma in ya tashi aure sai ya ce me? Sai ya ce bai buƙatar fasika, kamammun nan na ƙwarai su kuma zai koma ne ma. Sai ka rinka ganin shi a makarantu yana zaman tahiya gaban ustazai da malamai, ce ku kuka san mutanen kirki ɗin nan, irin dai masu tarbiyya tarbiyyar nan, in ma ta har da ce izo 20 yayi daidai, ko ba ta har da ce ba dai ta sauka. To ina waccan da ka lalata, ina take? Ai daman azzani yake cewa azzani yatu azzani la yankihu illa zaniya. Kai mazinaci ne, ne irin ka mana. Da Allah ya ce alkhabithatu lil khabithin, lalatattun mata na lalatattun maza ne. Eh man wa tayyibatu lit tayyibin, mata na gari na mutanen kirki ne. To amma ka ce kai ayi abun nan a saba, kana mutumin banza ka zo neman, Allahul musta'an. Mutanen namu ne malam, wani yazo yana baka waɗansu sharuɗan, sai ka tsaya kana kallon iko Allah. Shi yanzu irin wannan, shi a haka din yake neman irin wannan. Mun taba haka da wani ya yi aure, auren ya mutu, aka kawo shi wuri na, tun ina mai ba ina nan ba, aka kawo shi wuri na, aka ce wani aboki na ya kawo shi, ce a diba mishi matar ƙwarai. Na ce to ina yin shi. Ya ce mai hafiza yake so, wadda ita ɗin ahlus sunna ce, kuma uwayenta ma ahlus sunna ne, tana sa niƙabi, tana kaza, duk ya gama. Na ce mishi ni ma wallahi ban da aure, in na samu irin wannan wallahi ba zan baka ita ba. Eh, tun da ni ma lokacin haka nike a busan kamfani da haka nike ni ma. Da sai mai sannan kai yanzu waɗannan siffofi da kake gani, kana tsammanin matar da ke da waɗannan siffofi za ka aure ta kai? To a nan sai abokin na ya ɗan fara sha na kai in mishi haka, na ce a'a, ka bari ya yi bayanin sharuɗan shi, mu ma za mu bayanin namu. Kai yanzu kana ganin mace ahlus sunna ba salafa, mai sa niqabi, mai sa shoshet, mai sa gan, ta hardace Qur'ani, hafiza ce ita, ahlus sunna, uwayenta ahlus sunna, kai kuma wandonka a ƙasa, kuma gemunka a aske, kana ganin za ta karɓe ka? Ya ce mishi sannan kai yanzu izo nawa ka hardace? Ya ce bai sauka ba mata kwana, yana suratul mulku. Ya ce yake ce kai kana tsammanin kana suratul mulku hafiza ta aure ka? A dama ya alhafizatu lil hafizina ne man mana. Waye in dai ba wanda bai san kimar yar shi ba, wa zai ɗaukar hafiza ya ba irin wannan ita? Baka san abin da kake yi ba kenan. Za ka zo sati ɗaya har da ta za ta zube. Eh, za ka zo taran ka lalabi ayoyin ka shi babu su, saboda duk ya tayar mata da hayaniya, ayoyin sun zube, saboda mai yanayin su ba guda ba ne. Kamar yanzu in ka ɗauka mace 'yar boko, ba wanda ya dace da sai ɗan boko. Ɗalibar ilimi ba wanda zai iya jeranta yadda ya kamata sai malam.
Duk ayar da ta sha ya san daga ina ta bullo. Amma in kai ka je kai wani daƙiƙin ka duhu ɗin ka ɗauko hafiza, to in ba sa aka ci wallahi za ta wahalar da kai. Saboda akwai wadda bayan sun yi auren aka ce malama ce, in za a yi tare da ba sa sutura, kawai wani ɗan mayafi ko ta ɗaura ɗan kallabi. Sai miji ya ce ki sa sutura, sai ta ce a ai Allah ya ce waje alnan laila libasa, shi dare ma sutura ne, kenan ba sai ta ruhe jikin ba. Tana mishi wasa da hankali saboda me? Bai yi karatu ba. Sai da aka zo wajen wani, sai da ya kai karar ta wajen wani malami ya ce kawai shaidani ya ce ka aura. To ka ɗauki mace wadda irin ka ne, kamar ya samu saɓanin ba haramun ba ne a ce wanda ba ɗan boko ya aure yar boko, ko malama wanda ba malami ba ya aure ta. Kana iya samun lokaci a dace, amma dai galibi mutanen da yanayin ku ba guda ba matsala za a samu. Yanzu akwai in kai ɗan kasuwa ne irin wanda lamba kama ba ka iya hidda sai ka ce da Allah dibo min lamba, sai ka aure yar boko. To akwai inda in kun zo tana ma jin kunyar a ce kai mijinta ne. Ta zo tare da abokanta duk sun kawo mazajen su intellectual, daga mai doktora sai mai kaza sai mai kaza, kai kuma kana son lamba ma sai ta dubo ma, kana jin za ta ce ita matarka ce. Da haka mutum ya ɗauki wadda ta dace da shi. To sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce haka mutuncin ku haramun alaikum, haramun ne akan ku. Sai za ku ga a aure ma in ba aure ya cika sharuɗa ba, ba a baiwa mutum dama kan mace. Kamar dan ka zo ka kawo kuɗin aure ko ka zo ka kasa daki, tun da ba ɗaura aure ba matarka bace har yanzu. An fahimta? Kar wanda ya samu shubuha kan wannan mas'alar ya ce ma wai in an ka kuɗin aure ya ɗauce ya fara a gidan shi ku gani. Cuta ne wannan wallahi. Ba wani dalili ingantacce wanda zai tabbatar da cewa wai in ka kai kuɗin aure arme ya ɗarmu kenan. Wannan ba gaskiya ba ne. Saboda haka insha Allah wannan mas'alar tana buƙatar mu yi darasi na musamman a kanta. Da gobe za mu yi karatu al-mu'taqad sahih ba, akan wannan mas'alar za mu yi darasi. Shin baiko aure ne ko ba aure ba? Ko kuma mu ce khitba, neman aure, yana tsayuwa a matsayin ɗaurin aure? Wannan shi zai zama darasin mu na gobe insha Allah ta'ala. Hada wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.